Bismillahir Rahmanir Rahim. Huriya, kashi na 37. Anya dai? Anya dai? Ta faɗi tana matsa can gaba da sauri tana kallon gurin. Kafin ta naɗe zanin les ɗin da ke jikinta ta duba ƙafar. Ba ruwa ta taka ba, balle ta ce santsin tile ne ya kwashe ta. Haka ma ba ƙofar ɗakin ba ce. Sannan wannan ne karo na biyu da ta ji haka bayan faɗuwar farko da ta yi a lokacin da mama ta samu matsala da mijinta har ta dawo gida. Mai kishiya fa baya mutuwar Allah. Anya dai, faɗuwa irin haka har kana jin kamar an turo ka? Da abe ne na faɗi kuma yaya kenan? Ta tambayi kanta kamun ta amsa wa kanta. Ai za ka iya karyewa ma. Ta margina ta rarrafa ta isa gurin gadonta, ta cire ƙafar da kyar, ta hau gadon tana taɓa gurin da ke mata mugun zugi. Anya ba karaya ne ba? Wannan bala'in zafi? Ina da maƙiya da yawa fa yanzu. Ita kanta iyamuwa ya sani ma ko ta ji sauƙi. Za ta iya bibiya ta. Ga Nafisa ma, ga wannan sabuwar matar da Alhaji ya ɗauko maganarta. Tunda fata suke su shigo gidan, su mallake komai. Ga wannan malamin ma yanzu idan ya fahimci bana son aikinsa, zai iya bibiya ta fa. Kairi ce ta shigo ɗakin, jikinta da danshin ruwa, alamar ruwan saman ya fara dukanta kamun ta shigo. Hajiya, magana kike yi ne? Ƙofar ɗakin ki na gani a buɗe. Na matso kuma sai na ji kamar kina magana. Hajiya ta kalle ta, ta sauke ajiyar zuciya. Shigo. Ta shigo kamar yadda mahaifiyarta ta buƙata. Ina kika je tun ɗazu? Gaba ɗaya yau ba gida kika wuni ba. Yayanki ya shigo ɗazun yana ta min masifa, wai ina barin ki kina fita anyhow ba tare da na san inda kika je ba. Dan Allah ki daina biyo yaya, Hajiya. Shi fa gaba ɗaya rayuwarsa matsala ce. Irin yadda yake son ya riƙa mana, an wuce wannan lokacin yanzu. Shekara ta nawa da zai ce wai zai riƙa saka min irin waɗannan dokokin? Kuma ma gidan su Habiba na tafi tare da Huriya. Huriya kuma? Kika tafi da ita ko kuma ya? Da ita na tafi, yanzu muka dawo na aje ta a ɓangaren momi. Ni ba ban gane miki ba, Kairi. Wani sabon ƙawance ko kuma ƙauna ce kuka ɗauka kina yi ke da Huriya yanzu? Yarinyar da ita da uwarta ba ni da maƙiya kamar su? Ko kin manta halin da uwarta ta saka ni ne? Oh, huɗubar yayanki ce kika ɗauka kenan, kika bar tawa ko? A'a wallahi Hajiya, ba don wani abu ba ne fa. Na gaya miki na fi ki tsanar Huriya da mahaifiyarta. Amma ya kamata ko me za mu yi, mu yi shi cikin hikima da wayo. Ta haka ne ma za mu riƙa sanin wasu abubuwa. Kar ki kuskura ki ce za ki nuna min kin fi ni wayo. Daga haka ban san abin da zai biyo baya ba. Ga yayanki na ya ɗauko zancen auren Riƙaya. Gaba ɗaya so kuke ku haukata ni, na ga alama. Aurenta kuma? Kairi ta tofar da yawo. Wallahi ba za mu taɓa yarda ya ɗauko mana wannan baƙin jinin ya kawo mana cikin gida ba. Tab! An gama da yayarta, ita kuma a ɗora da ita? Ga ita ma ba a gama da ita ba? Ƙara ma amma da wannan Riƙayyar. Kana ganin ta mara kunya ce fa. Wato ba su hankalti ba ko? Da har za su ɗauko wasu Riƙayya su aura wa yaya. Mai kwaɗayi kuma? Suna ganin sun samu a gurin Iyami? Ita ma ai suna saka ran samu a gurinta ne. Amma shi yaya har idansa ya yi rufewa da zai rasa matar aure sai Riƙayya? Kamar bai san alaƙarta da Iyamu ba? Ai ni da Iyamu ɗaya yake kallon mu. Amma matuƙar ina raye, wannan abin ba zai taɓa faruwa ba. Gashi nan duk saboda Iyamu abubuwa sun zo min ta yadda ban zata ba. Ɗan kyawun nan ke jansu ba komai ba. Shi ne fa. Gaskiya ko kin ƙyale ni ba zan ƙyale ba wallahi. Magana take tana cika tana batsewa, gaba ɗaya maganar ta ɓata mata rai. Allah kaɗai san sharin da suke bibiya ta da shi. Ko don ma su samu sa'a ta ai za a iya aura masa ita, a mallake shi a juya shi yadda ake so. Idan aka gama ruwan nan ki shiga ki kira min Huriya. To, amma Hajiya ki ja masa kunne gaskiya, ba zai auri Riƙayya ba. Sha minki, idan kin shiga kiranta, ki faki idan Nafisa ki kira min Kulu. Ta latsa kafata tana rintsa ido. Ciwo kika ji ne? Ture ni aka yi wallahi. Turewa kuma? Eh mana, ai ba faɗuwa ce haka nan ba. Wannan ne karo na biyu. Nan gaba ban san ina aka dosa ba kuma. Ikon Allah. Hajiya ta amsa mata, ikon gaske. Na fi ƙarfin kowa, nan gani nan bari, sai gani sai hange. Kowaye ba zai iya da ni ba wallahi. Kayar ta ɗanyi dariya, ganin yadda Hajiya take magana da faɗa kamar wanda ya mata yana gabanta. Kamun ta miƙe tsaye ta fice daga ɗakin. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta sallame magariba, ta koro azkar ɗin sallah, sannan ta ɗaga hannunta ta yi addu'a. Kusan rabin kowace addu'a ta ammace, burinta Allah ya bata lafiya kamar da.
Sauran addu'o'in kuma buƙatu ne na rayuwa suka biyo baya, bayan ta yi ma mahaifinta. Dab da za ta shafa addu'a Namra ta shigo ɗakin. Kan gadonta ta jefa mata leda da ke hannunta. Kana gani ka san Huriya ta shigar mata hanci da yawa. Na gaji, na gaji da ajiyar wayan nan. Idan ma ba kya buƙata to ki jefar ko ki kyauta da ita. Ba na buƙatar wani abu naki ko na Salim. Ta juya tana jan ƙofar ɗakin da ƙarfi kamar za ta ɓalla ta. Huriya ta jiyo ta kalli leda, sannan ta miƙe tsaye ta naɗe kafet ɗin, ta zauna a bakin gadonta ta ɗauki leda tana duba. Babbar waya ce har da sabon layi, da chocolate sai turare mai ƙamshi. Komai sai da ta buɗe ta gani, musamman ma wayar da take jin kamar ta yi amfani da ita. Sai dai tana tsoro kar yayanta ya mata magana domin bata taɓa riƙe waya ba. Kuma kowa zai tambaye ta ina ta samu. Idan ta amsa da cewar Salim ne ya bata, za a tambaye ta me alaƙarta da shi. To me za ta ce? Wannan tunanin ya sa ta mai da waya a leda, ta cire chocolate ɗin da turare, ta janyo kwalin da Adam ya bata, ta saka wayar a ciki. Turaren kuma ta ɗora akan madubi tare da sauran turarurrukan da suke gurin. Sannan ta hau gado, ta ɗauki chocolate ɗin, ta fasa ta fara ci tana limshe ido. Dama ta san daɗinsa, don Afa na siya mata lokacin da Amma take gidan. Amma ma da kanta tana siya mata ko ta bata kuɗi ta siya wani lokacin. Amma ban da wannan lokacin da komai ya canza. Kwankwasa ƙofar ɗakin da aka yi, ya sa ta tashi da sauri tana cin chocolate ɗin. Kamar za ta tambaya ta ce waye, sai kuma wata zuciya ta ce ta tashi ta duba mana. Ta sauka akan gadon ta nufi ƙofar ta buɗe. Kairi ce tsaye tana latsa wayarta. Suna haɗa ido ta sakar mata murmushi ta kunno kai cikin ɗakin. Huriya, ruwa bai sa ki zazzaɓi ba? A'a, ta jiyo tana amsa mata. Kairi ta kalli bakinta da hannunta. Me kike ci? Chocolate. Iye, ‘yar gayu. Wannan mutumin da na gani a falo ne ya kawo miki? Tambayar ta take, irin tambayar nan mai harshen damu. Tana wani murmushi tana kalailaye ido, ita wai ga mai wayo. Ita kam Huriya sai ta ji cewa ta samu mafita. Ai dama ba ta son ta amsa mata ga wanda ya bata, don haka ta amsa mata da eh, shi ya bani. Kairu ta kama hannunta suka zauna a bakin gadon. Ba ni labari, shi ma son ki yake? A'a, ni? A'a. To ai kin san ke ɗin mai kyau ce, ga farin jini. Tsaraba ce? Haka nan dai ya ba mu. Huriya ta amsa tana jin kanta wani iri saboda ta yi ƙarya, abin da ba halinta ba. Ɗan uwan momi ne ko? Ina yawan ganin shi, ai an ce ɗan yayanta ne. Eh, ta amsa tana ɗaukar ɗayan cakulet ɗin ta miƙa mata. A nan kai da ta juya ta kalli bayanta. Cakulet ɗin ta gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, zai kai guda 12, kala daban-daban kuma duk masu tsada. Kin ce ba son ki yake ba, amma ya kawo miki chocolate haka? Maybe dai ba kya son in sani ne ko? Haba Huriya, ki ɗauke ni kamar ƙawarki mana. Ko da yake bai kamata na takura ki ba. Ta miƙe tsaye. Dama Hajiya ce ta ce in kira ki. Ni kuma? Me na yi to? Sai kin yi laifi za a kira ki? Haba Huriya, kar ki ma Hajiya wannan kallon mana. Huriya ta haɗiye yawu tare da sauran cakulet ɗin da ke maƙoshinta. Gabanta ya shiga faɗuwa. Ita dai ta san alkhairi baya sa Hajiya Kaltuma ta kira ta. Sai da ta wuce gaba sannan Huriya ta bi bayanta. Gaba ɗaya ta saka mata tunani cewar Hajiya Kaltuma na neman ta. Sai ta fara tunanin ko fitar da suka yi ne ɗazu, ko dai wani abin aka shirya mata. Ko Hajiya Binta ta sake wa Hajiya Kaltuma wata magana ne. Da tambayoyi kala-kala ta sauko daga benen. A daidai lokacin da kaftin yake haɗa takardunsa, Namra na saka masa laptop a jaka. Sai da ya fara kallon Kairi kamin ya kalli Huriya da ke biye da ita a baya. Ba shi da alaƙa da Huriya, don haka ba shi da hurumin tambayar ta ina za ta je ko kuma da waye take tare. Sai da suka fice, sannan ya kalli Namra ya ce, amma wannan yarinyar tana shaye-shaye ko? Me ka gani? Faɗa min kika yi. Ya jefa mata baƙar magana kamar yadda ya saba. Allah ya baka haƙuri, tambaya ce kawai. Ni ma amsa na bayar. Ke ma idan kika fara yi zan gane. Namra ta yi murmushi tana mamakin yadda ya saurin ganewa bayan kuma bata faɗa masa ba. Amma ba a tabbatar ba, haka dai ake zargi, saboda friends ɗinta wasu daga ciki suna yi. Bai ce mata komai ba, ya ɗaga kansa, ya kalli momi, ya kalli agogonta. Tun ɗazu ake ta kira na momi, sai gobe idan na dawo. Za ka dawo? Ta tambaya daga inda take tsaye ganin kamar yana sauri. Ya ɗaga mata kai. Kullum za ku riƙa ganina har na gama watannin da zan yi insha Allah. Haka nake so. Allah ya taimaka ya maka albarka Jamil. Amin. Ya amsa suna haɗa baki da Namra.
Sannan ya karɓi laptop ɗinsa. Ɗauko min wasu kayana da suke ɗakin Musib. Ok. Ya fita, Momi na binsa da kallo. Namra kuma ta nufi sama don ɗauko masa sauran kayansa. Ɗan lokacin da ta ɓata kafin ta kawo masa jakarsa da iPod da agogon da ya cire a ɗazu. Har ya fusata, ransa gaba ɗaya ya ɓaci. Tana buɗe ƙofar falon ya ja motarsa ya bar ta a nan tsaye, riƙe da kayan tana kallonsa. Kuma har ka yi fushi? Ta juya ta koma cikin falon. Bai karɓa ba? Momi ta tambaya tana operating ɗin remote, ganin ta riƙe da jakar, ga kuma fuska ta bayyana labarin zuciya. Wataƙila cewa zai yi na ɓata lokaci, wai har ya yi fushi. Ya kamata ki saba. Ki lura da duk wasu abubuwan da baya so, ki riƙa kiyayewa. Kin ga yanzu hankalinsa ya dawo gidan nan. Wataƙila ma saboda ke ne. Kuma kin san halin kaftin, ba sai an faɗa miki ba. Shi da fushi da zuciya da saurin kai hannu ba su da maraba. Amma Momi, wani lokacin abin nasa yakan yi yawa. Ɗauko kaya kawai sai ya zama laifi? To haka Allah ya ɗan uwan naki, ya zaki? Je ki aje kayan, amma ki tabbatar kin kira shi a waya kin bashi haƙuri. Ta limshe ido ta buɗe alamar damuwa. Shi yasa ya kasa zama da budurwa. Komai aka yi masa ɓacin rai ne. Momi bata bi ta kanta ba, ta ci gaba da kallon TV. Namra kuma ta wuce da kayan ta fara taka matakala. Huriya. Da tsoro ta shiga ɓangaren na Hajiya Kaltume. Da farko ta ji tsoro ganin yayanta da Salma a falo, sai ta yi zaton za a ce ta yi wani abin ne. Cikin ƙarfin hali ta gaishe shi, ta gaishe da Salma. Yanayin yadda ya amsa mata ya fahimtar da ita ba ta yi laifi ba a gurinsa. Kaira ta zauna kusa da shi. Wai, yau na gaji da yawa. Ina yin sallar isha zan sha magani na kwanta. Yasir ya dube ta. Maganin me? Aikin me kika kika gaji? Painkiller nake son cewa. Zan shafa a ƙafa. Yau na yi tuƙi, mun yi yawo sosai. Good. Shi yasa ne ta shigowa ina ganin kowa ban da ke. Ke kawai kin fi son rayuwar waje. Ki je ki yi ta abubuwan da kike so, babu mai ce miki uffan. Ƙawaye ma idan an raba ki da wannan, gobe da wata za a ganki. Kaira, abin da kike fa ba shi da kyau. Kuma ina miki faɗa ne ki gyara, ba don ni kaɗai ba, sai don ke kanki da future ɗinki. Idan kika ɗauko wani abin magana, mutane za su zage ki, kuma ƙimar gidan nan za ta zube. Amma ke da Hajiya kun kasa gane haka. Salma ta ce an kusa aurar da ita ai yaya, ka kusa hutawa. Kayar ta yi tsaki ta miƙe. Ita dai har yanzu ba wani son auren take ba. Gani take tana cikin cin lokacinta ne za a yanke mata. Ko da da wani ne, balle Fadil da ke da mata, kuma da kan alamu ba zai ɗauki irin rayuwar nan tata ba, ta barin mace ta yi wasu abubuwan da take so waɗanda suka saba dokar musulunci da al'adar Malam Bahaushe. Huriya, shiga ciki, Hajiya na kiranki. To, Huriya ta nufi sama tana jin cewar idan dai ba mahaifinta za ta tara a ɗakin ba, irin wancan karan da aka kore ta, to komai mai sauƙi ne, domin zagi da wulaƙanci na Hajiya Kaltume ta saba da shi, don hakan bai ɗaga mata hankali. Sai da Huriya ta haye sama, sannan kai da ta kalli yayanta cikin sifar magiya da lalama ta ce, "Yaya, don Allah ka daina irin faɗan nan a gaban Huriya. Huriyan baƙuwarki ce, ko kuma ita bare ce da ba zan miki faɗa a gabanta ba? Kuma da kin zama yadda nake so zan miki magana ne? Sannan Salma tana da gaskiya, idan an miki aure dole ki nutsu. Kuma wannan ya zama na ƙarshe da zaki fita ba tare da kowa ya san inda zaki tafi ba. Ɗazu na tambayi Hajiya ta ce min wai biki faɗa mata gurin waye zaki je ba. Ki daina wannan ɗabi'ar tun yanzu." Zan daina yaya, ba zan sake fita ba tare da na faɗa ba. Ya fi miki. Ai saboda kun samu Abba yana muku sauƙi ne yanzu. Da kamar baya ne da yake ɗaukar zafi, ai ba ku isa ba. Kuma ko yanzu idan kika sake irin haka, sai na fasa miki jiki. Ya miƙe tsaye. Yaya, ka yi haƙuri don Allah. Na ce ba zan sake ba. Ko ɗazun ma fa ba ni kaɗai na fita ba, tare muka fita da Huriya. Ita ta ce gidan is so boring, shi yasa muka fita don ta ɗan samu ta sake ita ma. Ki dai koya mata fitar da kike so. Shekara nawa tana zaune a gidan, bata ga gidan ya mata boring ba sai yanzu. Ita ma ta fara raina wayan mutane ko? Wa ta faɗa da za ta fita? Ita ai a ɓangaren Momi take, laifin ba na Hajiya ba ne. Shi yasa kullum Riƙa yake faɗin na kula mata da Huriya. Wani lokacin sai a rasa ta ina ma za a fara controlling ɗinku. Ya ƙarasa yana jan tsaki. Kayar da Salma suka kalli juna, sanda Yasir yake ambata sunan Ruƙayya. Sai dai babu wadda ta isa ta ce wani abu, domin sun san halin yayan nasu. Sai da ya fice, sannan Kaira ta koma kusa da ‘yar uwarta, suka tasa gulmarsa da Ruƙayya. Huriya. Ta shiga ɗakin Hajiya da sallama, ta zauna a ƙasa tana gaishe ta.
Hajiya Kaltuma ta amsa irin amsa nan kamar ta dole, fuska ba yabo ba fallasa. Idan ta kalli Huriya wani ƙololan baƙin ciki ne ke taso mata saboda tuna Iyama da take yi. Lafiya ƙalau, ya jikin Iyami? Ta ji sauƙi? Eh. Ta daure ta ƙirƙiro murmushin yaƙi. Masha Allah, haka ake so ai. Allah ya ƙara riƙawa. Yanzu tana tafiya ko? A'a, ba ta tafiya. A'a, kuma kika ce ta ji sauƙi. Huriya ta yi shiru, idanta da kanta a ƙasa. Kana ganin ta ka gani tsatsiyar yarinya. Tana iya tashi zaune da kanta? Huriya ta yi shiru na daƙiƙu kamun ta girgiza kai. A sha dai, Allah ya sa jinyar ta zama kafara. Ni fa ina son na je na duba ta, amma ina gudun kada a ce na ce. Idan kin je ki gaishe ta. To Hajiya. Hajiya Kaltuma ta ɗauko wayarta ta buɗe galari. Ta kamo hoton wani farin les ta miƙa Huriya wayar. Duba ki gani, dama wani les ne nake son na siya muku. Bata yadda ta karɓi wayar ba, a madadin hakan sai ma ta bi Hajiya da wani kalami. A'a Hajiya, na gode. To har da kyautar ma Iyamu ta hana ki karɓa? A'a Hajiya, ai amma ba ta iya magana. Bata ce min kan na karɓi kyautar kowa ba. Ni ce dai ban karɓa ba a karan kaina. To tashi ki ƙara gaba. Dama duk yadda aka muku mutunci sai kun ce ba ai ba. An riga an gado baƙin hali. Dama ni ai ba so na za ku yi ba har abada. Hajiya Kaltuma kamar wadda ta zare, haka ta riƙa faɗa Huriya kalamai marasa daɗi. Ita dai bata ɗauki ko ɗaya ba, a nan gurin da ta faɗa mata su, a nan ta bar mata su. Ta fice daga ɗakin. Wata Huriya da kamar minti 10, Kulu ta shigo ɗakin. Ta zube a ƙasa tana ɗaga Hajiya hannu kamar wata sarauniya ko kuma matar sarki. Ranki ya daɗe. Kairi ta faɗa min kina nema na. Har na kusa ƙarasowa sai na hango ta doso nan tare da Huriya, shi yasa na koma. Hajiya Kaltuma ta yi kamar bata ji ba, ta shiga wani ɓangare na wayarta, kamun ta kara wayar a kunnenta. Yasir, kana kusa? Yasir ya amsa ta ɗaya ɓangaren. Eh, ina nan waje, muna tare da Kamal ne. Asibiti nake son mu tafi idan ka gama. Waye ba lafiya? Ni ce, amma dai da sauƙi, ka bari sai ka gama, ni ma akwai abin da zan yi yanzu. To, ta sauke waya ta kalli Kulu. Sai a lokacin take amsa mata magana da ta yi. Ai ƙara da kika yi haka, saboda kaucewa ido. Duk wani abu da zai saka momi ta ji ko ta gane akwai alaƙa a tsakaninmu, ina ƙoƙarin ganin na gujewa hakan. Kin kyauta. Dama na ce a kira min ke ne saboda mai wata magana da ke. Kamun nan, tashi ki tura ƙofar ɗakin. Kulu ta miƙe tsaye ta nufi ƙofar da ta bari a buɗe ta rufe, sannan ta dawo ta zauna. Ta nutsu sosai, tana sauraron matar da ta fi tsoronta a yanzu fiye da uwar ɗakinta. Aminci ne sa nake tambayar ki abu ko in sa ki yi abu. Na san ba don kin ɗauki sarƙa da kuɗi ba, wataƙila ba za mu san juna ba. Amma ba na son kina kallon wannan a yanzu. Ni da ma tuni na tattara wannan abin na ajiye shi a gefe ɗaya. Hajiya, ai ba don karki ce na yi ƙarya ba. Ni kam da na ce satan nan ta zame min alkhairi, domin sanadinta ne na haɗu da ke. Hajiya Kaltuma ta sauke ajiyar zuciya ta marairaice fuska. Kulu, ke da ‘yar uwata duk ɗaya ne a yanzu. Shi yasa har na kira ki nake son na faɗa miki damuwata. Kuma ina neman samun mafita a gare ki. Hajiya, tafi kanki tsaye, duk wani abin da kike so zan miki shi. Yadda kika rufa min asiri ba ni da kamar ki a duniyan nan. Hajiya Kaltuma ta ja dogon numfashi ta sauke, sannan ta furta, Kulu, ina cikin damuwa da matsala kala-kala. Amma wadda ta fi min yawa ita ce ciwon ƙafa nan da ke damuna. Yanzu haka kiran da kika ga na yi ma Yasir, ita zan kai asibiti. Na daɗe ina ciwon nan, amma har yanzu babu sauƙi, babu alamarsa. Tun ina barin ciwon a cikina, abin ya fara min yawa. To yanzu kuma sai abin ya biyo har da mafarkai da ba su dace ba. Kuma ciwon nan sai ci gaba yake. Abin da ya bani tsoro, maganin asibitin nake yi, amma a banza. Kulu ta dukufa a tunani, har wani kaɗa ido take tana jinjina kai. Hajiya, ba za ki gwada na Hausa ba? Ko Allah zai sa a dace? Kamar an yi wa Hajiya Kaltuma albishir haka ta ji, saboda Kulu ta sosa mata gurin da ke mata ƙaiƙayi. Shi yasa na kira ki ai, kin san ku ne mutanen ƙauye, kun fi sanin irin abubuwan nan. Wataƙila ba za ki rasa sanin masu irin aikin ba. Akwai su Hajiya, kala-kala. Akwai wata mai aljanu tana ba da taimako sosai, kuma akwai namiji ma yana yi. Yauwa, namijin dai zai fi, ni ban cika son mata masu aljanu ba. Na fi son inda zan tafi a faɗa min ko ma menene. Jifa ce ko kuma ciwo ne ko iska ne.
Aiko ki tafi gurin malam na gangare, zai faɗa miki koma menene. Domin shi baya son ma ka faɗa masa abin da ya kawo ka. Shi zai baka labarin komai har abin da baka sani ba. Da madubi yake aikinsa, yana kallon madubi ya faɗi magana ta tabbata. Kuma ko menene a take zai raba ki da shi. Idan jifa aka yi miki ko turbuɗa, a take ma zai ciro shi.
Kai jama'a, ba a rabu da bukar ba an haifi Habu. Yanzu ke Hajiya Kaltume, da yake kina da rabon shan wahala, kin bar wancan malamin, ba ki kuɓuta daga tarkonsa ba, za ki faɗa wani. To, a yi mu gani in tusa za ta hura wuta. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.